Bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta siyi Enzo Fernandez, a cewar rahotanni daga Football London, kocin ƙungiyar Graham Potter yana sha'awar sake siyan wani ɗan wasan ƙasar Argentina, inda aka bayyana cewa yana son siyan Mac Allister na Brighton. A nasa ɓangaren, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Chelsea Graham Potter yana son gina tsakiyar ƙungiyarsa da Mac Allister da Enzo Fernandez a nan gaba kaɗan. Wani rahoto ya bayyana cewa damar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na kawo Roberto De Zerbi ƙungiyar a matsayin kocinta na gaba ya yi kaɗan, yayin da ƙungiyarsa ta Brighton ke shirin hana duk wani yunƙuri na tafiyar kocin nata, kamar yadda jaridar Team Talk ta bayyana. Tun da fari dai ana ganin makomar aikin Antonio Conte a Tottenham ka iya karewa akan kowane lokaci, kamar yadda rahotanni da dama suka bayyana cewa kocin ya gaza samun kyakkyawar alaƙa da jituwa da mahukuntan ƙungiyar na Spurs. A wani jawabi da ya yi, matashin zaki Zlatan Ibrahimovic ya bayyana cewa har yanzu shi sarki ne a ƙwallon ƙafa, kuma har yanzu yana cikin jerin 'yan wasa lamba ɗaya a duniya. "Na dawo yanzu kuma kiɗan zai canza, abin da kawai na rasa a watannin 7 da suka gabata a baya shine lokaci. Shekaru 25 ana sukata, na saba da sukar. Ina yin haƙuri da dukkan wani ƙorafi ko suka da ake yi a kaina, tun daga kafafen yaɗa labarai har zuwa filayen wasanni." Zlatan Ibrahimovic ya ƙara da cewa yanzu komai nawa yana tafiya bisa tsari. Bayan an tabbatar da shi a matsayin sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Bayern Munich, Thomas Tuchel ya yi bayani ga manema labarai inda ya bayyana cewa wannan ƙungiyar tana ɗaya daga cikin mafi hazaƙa a yankin Turai. "Ina fatan yin aiki tare da ita na dogon lokaci. Tare da wannan ƙungiyar za mu iya yin yaƙi don lashe dukkan wani kofi a yankin Turai da ma ƙasar Jamus." Thomas Tuchel ya ƙara da cewa abin alfahari ne sanya hannu na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. A nan kuma, a wani martani da ya mayar na wariyar launin fata da ake nuna masa lokacin da yake wakiltar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamus, Mesut Ozil ya bayyana cewa yana zama bajamishe ne lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamus ta yi nasara a wasa. Sannan yana zama baƙon haure a lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamus ɗin ta yi rashin nasara a wasa. Abokansa Podolski da Klose ba a taɓa ganinsu a matsayin 'yan wasan Poland da Jamus ba. Me yasa shi ake ganinsa a matsayin Baturke kuma Bajamushe? Shin ko dan shi ɗan ƙasar Turkiya ne kuma shi musulmi ne? Tun da fari dai Mesut Ozil haifaffen ƙasar Turkiya ne, kuma wanda ya sanya wa ƙasar Jamus riga yake wakiltar ta a dukkan wasannin ƙasa da ƙasa. Mesut Ozil ya koka a lokuta da dama na nuna masa wariyar launin fata da ƙabilanci da ake nuna masa a tawagar ƙasar Jamus ɗin, wanda hakan ya kawo ƙarshen aikinsa na wakiltar ƙasar. A nan kuma, ɗan wasan da ake ganin shi a matsayin hamburin hayam wajen zira ƙwallaye a raga, Erling Haaland kenan, ya bayyana manyan 'yan wasan ƙwallon ƙafa guda uku da suka ƙarfafa masa gwiwa a ƙwallon ƙafa, wanda ya bayyana gwarzon ɗan wasa Cristiano Ronaldo na ɗaya daga cikin 'yan wasan da suka ƙarfafa masa gwiwa a ƙwallon ƙafa. Ya bayyana Zlatan Ibrahimovic da kuma Michu. Ɗan wasan gaban na Manchester City Erling Haaland ya bayyana hakan ne ga manema labarai yayin da aka yi masa tambayar cewa waɗanne 'yan wasa ne suka ƙarfafa masa gwiwa na burinsa na zama cikakken ɗan wasan gaba. Wani labari ya bayyana cewa an canza sunan cibiyar horar da 'yan wasan ƙasar Argentina da sunan mutumin da ya fi kowane ɗan wasa girma a tarihin ƙwallon ƙafa, inda aka sauya sunan cibiyar da sunan Lionel Andres Messi. Wani rahoto ya bayyana cewa Manchester City a shirye take ta ba ɗan wasan gaban ƙasar Norway Erling Haaland mai shekaru 22 sabon kwantiragi na fan 500,000 a duk mako a matsayin albashi domin hana Real Madrid zawarcinsa, kamar yadda jaridar Sun ta bayyana. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United na sha'awar sake siyan ɗan wasan tsakiyar ƙasar Ingila Kalvin Phillips mai shekaru 27 a lokacin kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara, duk da cewa matashin ɗan wasan na ƙasar Ingila ya koma Manchester City ne kawai a lokacin bazara, kamar yadda jaridar Daily Star ta bayyana. Shi dai Kalvin Phillips ya rasa gurbin buga wasa mako bayan mako a ƙarƙashin Pep Guardiola Manchester City, wanda hakan ya sa ya rasa gurbinsa na fafata wasanni a Tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila. Ana ganin cewa ɗan wasan ka iya karɓar dukkan tayin da ya zo masa na barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City domin dawo da tagomashinsa. A nan ma dai wani labari ya bayyana cewa bayan an sanar da Thomas Tuchel a matsayin sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Bayern Munich, kocin zai yi nazarin zawarcin 'yan wasan Chelsea guda biyu. A cewar jaridar Calcio Mercato, Tuchel yana sa ido kan yanayin 'yan wasa biyu na Chelsea, duk da cewa 'yan wasa biyun ba sa farin ciki a filin wasa na Stamford Bridge a halin yanzu. Ɗaya daga cikin 'yan wasan shine mai tsaron raga Edouard Mendy, wanda ya kasance mafi kyau a ƙarƙashin mai horarwa Thomas Tuchel a lokacin da yana horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ɗayan kuma ya kasance ɗan wasan tsakiyar Croatia Mateo Kovacic. Dukan 'yan wasan ana ganin suna kan hanyar fitarsu daga filin wasa na Stamford Bridge, kuma da yiwuwar su sake haɗuwa da tsohon kocin nasu a Munich. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli tana son tsakanin euro miliyan 130 zuwa euro miliyan 150 domin tabbatar da siyar da ɗan wasan gabanta Victor Osimhen mai shekaru 24, kuma Manchester United ce ke son shi tsawon shekaru 2n da suka gabata. Rahoton ya bayyana cewa Manchester United ɗin za ta iya biyan dukkan wannan farashin, kamar yadda Di Marzio ya bayyana. A wani jawabi da ya bayyana cewa Lionel Messi ba zai iya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ba ko kuma ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kakar wasa mai zuwa. Inda ya ƙara da cewa a gaskiya ma PSG tana samun kuɗi kaɗan fiye da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar yadda shugaban gasar La Liga Javier Tebas ya bayyana. Ana ganin Lionel Messi a matsayin babban ɗan wasa mai wawure manyan kuɗaɗe a matsayin albashi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Kuma rahotanni da dama sun bayyana cewa kawo yanzu mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na PSG suna son su rage albashin 'yan wasan ƙungiyar da kaso 30 cikin 100 domin kaucewa karya dokar hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai UEFA na ƙa'idar kashe kuɗaɗe. Lallai fa nesa ta zo kusa, domin kuwa kamfanin Concept Tech Data and Airtime ya kawo muku hanya mafi sauƙi da za ku iya biya wayoyin hannunku tare da kwamfutocinku bukatunsu na samar musu da ingantacciyar data ko katin kira mai rahusa kuma cikin sauƙi. Da fari za ku fara sauke application ɗin CT Data a wayoyinku daga Play Store, sannan sai ku yi wa kanku rajista da application ɗin. A cikin application ɗin CT Data za ku iya siyan data ko kuma katin kira tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma biyan kuɗin katikanku na DSTV, StarTime har ma da GoTV. Haka zalika za ku iya samun datar kamfanin MTN 1 gig akan naira 220 ko kuma ta kamfanin Airtel da kuma Glo har ma da 9 Mobile a CT Data application. Za ku iya bin kamfanin Concept Tech Data and Airtime a www.ctdata.com.ng. Bugu da ƙari, za ku iya bin CT Data a shafinsu na Facebook mai suna CT Data Real Concept, ko kuma ku kira su a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma 09137242929 ko kuma a 08080465149. Sayan nagari mai da kuɗi gida.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar Istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa, kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.